Gidan Rina, littafi na shida. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da alinsa sabansa da waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin Gidan Rina, littafi na shida. A littafin da ya gabata, masu saurare, idan ba na manta ba, duk da ma tsawon lokaci da muka ɗauka ba mu sadu ba. Mun dakata ne daidai inda babu wata kulawa da nake samu daga gare shi. Bai damu da ni ba ko kaɗan, yayi halin ko oho da al'amurana. Babban takaicin ma Ummi sai faman ma shirye-shirye take, babu amma abun da ya dame ta da. Na tabbata da Abba yana da masaniya da rashin fahimtar da ke tsakaninmu, da tuni ma zai fatali da zancen aure na. To abun da ni kaina ma bana fatan faruwar shi, duba da yadda ma na tsunduma a kogin soyayyar shi. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wurin ne muka dakata. Kufa kunji ta fa tsunduma cikin kogin soyayyarsa, amma kuma tana kallon baya bata kulawa, tana tunani akai. Kenan zuciyarta ya kasu kashi biyu, bata fata a raba su, kuma bata fata ta zauna da shi a mutumin da baya kulawa da al'amuranta. To fa lallai kan. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata. Yanzu ba tare da kace na ce ba, za mu wuce kawai a cikin littafi na shida. Littafin da ya samu rubutu daga Jidda Aliyu. Murmusa barista zai ta yi tare da girgiza kanta, sannan kuma ta gyara zamanta, ta fuskanci barista A ta ce, "Dan ya nuna halin ma ko oho a kanki baya nufin ma bashi da ra'ayinki. Babes, ki yi la'akari ma da yanayin aikin shi, ba na zama wuri ɗaya bane. Ke da kanki ma kin sani dan ya gaya miki, kuma ma duk da rashin kulawar shi ai ba fasa gudanar da komai ba. Don haka don Allah ki kwantar da hankalinki, kada ki haifar wa da kanki damuwa ko wata matsala. Amma babes, ai yana da namban wayana, me yasa ma bai kira ni ba to? Ke ma ai kina da nambar shi, me yasa to baki kira shi ba?" Sai da ta galla mata rara kafin ta ce, "Haka kawai zan kira shi salon ya ɗauke ni mara aji? Oh, haka ne, ashe ba shi kaɗai bane mai laifi, har da ke. Ke ma kina da naki, saboda haka ki jinginewa ma wannan korafin naki bai samu karɓuwa ba a wurina. Mu yi magana da ke gaban mu kawai." Dole barista A ta share zancen, duk da ma yana nukurkusar zuciyarta. Ta ɗauki invitation card ne suka fice a wurin rabawa 'yan uwa da abokan arziki. A washe gari mai gyara na musamman da Ummin ta kira daga Sudan ta iso. Tun daga ranar ta shiga gyaran barista babu maganan wasa. Abuja, Najeriya, ƙarfe 10:37 daidai. Aliyu ya fito cikin shirin shi na farar shadda daga flat ɗin shi ya nufo na iyayen nashi. A sitting room ya tarar da Daddy da Momma zaune, tun kafin ma ya ƙarasa yake jin tashin muryoyinsu alamar kamar suna rikici. Tsintan kan shi da jin ɓacin rai, saboda ya san duk saboda zancen auren shi ne yake saka su cikin hayaniya. Jikin shi a sanye ya nemi kujera can gefe ya zauna, ya tallafe haɓɓansa yana kallon su ba tare da ya tanka musu ba. Daddy ne ya yi ƙarfin halin cewa, "Sultan, ina zuwa da safiyan nan?" Sai da ya yi ajiyar zuciya kafin nan ya ce, "Yola." Daddy ya faɗaɗa murmushin shi ya ce, "Da kyau, my boy. Shigowar nan taka maganar ce ma muke ni da mahaifiyar taka. Bisa wani tunani ma da na yanke hukunci kawai a gidanka da ke Yola za ka fara zama kai da matarka kafin nan. Na nemi na ɗan wani lokaci kafin nan ta tare a nan Abuja. Duk wani abu ma da gidan yake da buƙata na sa an zuba ma. Idan ma akwai abun da bai maka ba, in ka je sai kai min magana, ka ji ko?" Dafe goshi Aliyu ya yi shiga nazarin maganar mahaifin nashi tsawon some minute kafin nan ya ɗago, wearing a class smile on his face, ya ce, "Thank you, Daddy, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana, ni zan wuce." Ya ƙarasa magana haɗe da miƙewa. "Allah shi yi maka albarka, gadanga gadangan Daddy, Allah ya tsare min kai ko ya kare ka daga sharrin mutum da aljan. Yadda kake min biyayya, kai ma Allah ya baka ‘'ya'ya masu yi maka biyayya." Cak Aliyu ya tsaya saboda sosai addu'ar daddyn nashi ya ratsa shi daga ɓargon jikin shi. Sai da ya juya sannan ya amsa da "Amin summa amin, Daddy." Mumma ta turɓine fuska ta ce, "Zo, zo nan Sultan. Ni ma a matsayina na wacce ta haife ka ina da magana." Har Aliyu ya juyo Daddy ya ce, "Je ka, je ka abunka gadanga. Za ta ɓata maka lokaci ne kawai a banza." Shiru Aliyu ya shi bai tafi ba kuma shi bai dawo ya zauna ba. Sosai ran Mumma ya ɓaci, ta saki tsaki ta kuma shan alwashin sai ta raba barista A da numfashinta. Gashi tun kamun ma ta shigo ta fara raba mata kan iyali, ta cije leɓɓanta na ƙasa ta ƙyaci ta miƙe fu ta fice daga sitting room ɗin. Daddy ya dube shi yana murmushi cikin sigar kwantar da hankali ya ce, "Ya tafiyar? To Allah ya kiyaye hanya, banni da ita zan rarrashe ta." Cike da gamsuwa Aliyu ya gyaɗa kai ya fice. Daga airport Aliyu ya wuce gidan shi, kan shi gidan ya burge shi sosai. Bai kuma ci karo da wani abun ma da bai mishi ba, sai dai suka huta shi da Jamal kafin nan suka nufi gidan barista. A lokacin ma da sako ya riske barista A, Aliyu ya iso ana mata gyaran jiki. Tsakanin jiya da yau fa fatar jikinta ta ƙara glowing, sai fitar da ƙamshi mai jan hankali take. Scrub ɗin da ke jikinta ta nufi bedroom a gurguje dai ta wanke.
Ta fito ɗaure da tawul. Ta dubi ƙawarta Fadila, wacce cousin ɗinta ce, 'yar wurin Anti Khadija ce. Ta ce, "Fadila, please dan Allah ki je wurin su kafin na shirya." Sai da Fadilan ta tsokane ta kafin nan ma ta fice ta nufi falon baƙi. Cikin abin da bai wuce mintuna 10 zuwa 12 ba, Barista A ta shirya cikin atamfa exclusive ɗinki, riga da siket ya zauna ɗas a jikinta, ɗan siririn veil ne kalar atamfan ta yane kanta da shi. Ita kanta lokacin da ta yi arba da dressing mirror sai da ta saki ƙayataccen murmushi sakamakon kyau da ta yi. Ta fice daga ɗakin cikin yanayin tafiyarta mai matuƙar ɗaukar hankali. Tun kafin ma ta ƙarasa shiga falon ya kai musu fitinannen ƙamshinta. Ta ture ƙofa bakinta ɗauke da sallama ta shigo. Jamal da Fadila suka amsa mata, saɓanin gogon naku da lips ɗin shi ne kawai suka motsa. Sai da ta zauna kafin nan ta gaida su. A lokaci ɗaya dukkaninsu suka kalle ta sosai, kyawunta ya ruɗa su. Da sauri sauri Aliyu ya ɗauke fuska. Jamal ya murmushi yana mai ci gaba da kallon ta ya ce, "Amarya, da fatan ma za a yi mana afuwa kasancewar kin gan mu kwatsam ba sanarwa. Mun yi ta neman layin ki ne baya shiga, kin san dai yadda lamarin network yake a yanzu." Sadda kanta ƙasa ta yi tana wasa da yatsun hannunta, ta san duk abin da Jamal ya faɗa ba gaskiya ba ne, yana dai neman ya kare abokin nashi ne. Da ƙyar ta ɗago ta yi murmushi, ba tare da ta ce komai ba Jamal ya dubi Fadila ya ce, "Malama Fadila, zubo min lemo mana mu je daga waje. Na ji. Na ji shirye-shiryen naku kafin nan ango da amarya nan ma sai su gama zantawa." Dariya Fadila ta yi tana mai cewa, "Lallai kam gara ma mu ba su guri, na gama sai fiki-fiki da idanuwa suke yi." Murmushi Aliyu ya yi cikin husky voice ɗinsa. Ya ɗago yana lumshe lulu eyes ɗin shi. Ya ce, "Fadila, daina biye wa Jamal, kin san na ce ke ce ta hannun dama na ko? Don haka kar ki fara kauce min tun daga yanzu." Dariya Fadila da Jamal suka yi yayin da Fadila ta tsiyaya wa Jamal ɗin juice a handle cup. Sannan ta kalli Aliyu ta ce, "Na daina, ranka ya daɗe. Jamal ne yake son ya haɗa mu dama, ba kuma zai yi nasara ba na tabbata. Kar ka dai manta da alƙawarin mu." Ta faɗa haɗe da nufar ƙofar fita. Jamal ya biyo bayan ta yana cewa, "Ai bai isa ya ma manta da wannan alƙawarin ba." Bayan fitar Jamal da Fadila suka yi shiru na some minute, sannan ya fara ɗagowa cike da isa da takama ya kalle ta. Ya ce, "Barista, ya gida, ya kuma shirye-shiryen biki?" Ita ma ta ɗago da murmushi akan fuskarta wacce sai glowing take, ta ce, "Alhamdulillahi, yallaɓai, ina neman alfarma a wurinka da ka kira ni da ainihin sunana Amina ko ka ce Minal." Ɗan gajeren murmushi ya yi kafin nan ya ce, "Ni ma sunana Aliyu, ko ki ce Sultan, ba yallaɓai ba. Don haka sai ki daina ma kirana da yallaɓai, zan daina kiran ki da barista." Turo ɗan ƙaramin bakinta ta yi mai kama ma da gidan tsuntsu tana ƙunƙuni ƙasa-ƙasa. "Me kika ce? Me kike cewa ne? Ni ba da kai nake ba fa." Ta faɗa cikin sigar shagwaɓa. Taɓe baki yayi ya ɗauke fuskar shi da barin kallonta. Shiru suka sake yi na tsawon lokaci, daga bisani Aliyu ya ce, "Taimaka don Allah ki min text da account number ki." Ta yi da idanuwa ta ce, "Me za ka yi da shi?" Cikin ɗaure fuska ya ce, "Ina ruwanki da abin da zan yi da shi? Ke dai ki tura min kawai." Ba tare da ta furta uffan ba ta yi mishi sending. Yana jin shigowar text a wayar shi ya duba ya ga ita ce, sannan ya ɗago ya sake cewa, "Da me da me za ku yi na shagalin bikin?" Ta ɗan kaɗa idanuwanta kaɗan ta ce, "Za mu yi Fulani night, sai Moda night, sai kuma dinner da abokan aikina suka haɗa mana." Ya ɗan yi rolling lulu eyes ɗin shi ya ce, "Kai, duk ku kaɗai? Lallai barista kina son bidi'a da yawa." Ta ɗago ta zuba mishi idanuwa, tsananin kyau ma da ƙwarjininsa suka cika mata idanuwa. Ta kasa ɗauke idanuwanta daga kan shi. Ganin yadda ta yi mishi ƙur da idanuwa ya sa ya dafe goshi. "Oh my God, barista, daina min kallon tuhuma. Ai gaskiya na faɗa ko?" Ya ƙarasa magana yana ɗage girar shi. Sosai hakan ya ƙara yi mishi kyau. Lumshe idanuwa ta yi. Eyelashes ɗinta suka kwanta kamar ma ta ƙara da na kanti. Daga bisani ta buɗe idanuwan nata. "Idan ma baka da ra'ayin events ɗin, zan yi magana sai a fasa, yallaɓai." Ta ƙarasa magana tana kallon shi. Ya ɗan shafo gashin kansa yana taɓe baki ya ce, "A'a, ku yi kayanku, dama ko mata ai ba a raba ku da bidi'a." Ta yi murmushi kawai ta rausayar da kanta gefe, kafin nan ta dawo da ganinta a kan shi ta ce, "Hope za ka yi ƙoƙari kai attending events ɗin ko?" Yalwataccen murmushi mai narkar da zuciya ya saki, yana kallon ƙwayar idanuwanta. Wani yar ta ji yayin da sanyi ya ziyarci sassan jikinta, bata san ma sanda ta lumshe idanuwanta ba. Cikin sanyin murya ya furta, "Ah, ya na iya, ai dole na zo. Kada na sake goma wani sabon laifi, na fahimci ma kallon ma mai laifi kike min ko?" A hankali ta yi ‘yar siririyar dariya mai ma ban sha'awa. Ya ɗan gyara zaman shi yana kallon cikin idanuwanta ya ce, Kin ji Kin ji sabon canji ko da aka samu yanzu? A nan za ki fara zama kafin nan ki tare a Abuja. Yalwataccen murmushi ta yi kafin nan ta ce, ni wallahi kama ba ƙaramin daɗi ya yi min ba. Ta ƙarasa magana tana sunne kanta ƙasa. Ya faɗa haɗe da kallon tsakiyar idanuwan ta ce, dole ya miki daɗi saboda ma ba kya gajiya da cinyewa Abba tuwo ko? Sosai maganar tashi ta bata dariya, ai kuwa ta dara har kana jin sautin fitar dariyar tata. Ta yadda ma take dariya ba ƙaramin burge shi ta yi ba, har ma bai san lokacin da ya shagala da kallonta ba. Jikinta ya bata ana kallonta, hakan yasa ta mayar da ganinta a kan shi. Ganin ta fahimci ma yana kallonta yasa ya wayance ya miƙe da sauri-sauri yana kallon wristwatch da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa, yana mai cewa, za mu wuce fa saboda yau za mu koma Abuja, sai ranar da za ku fara programs ɗinku zan iso. Miƙewa ta yi fuskar ta cike da murmushi ta ce, Allah ya kai mu ya kuma kai ku lafiya, ka gaida min da su momi ko? Sai dai ya nufi ƙofar fita sannan ya ce amin. Bayan shi ta bi parking lot ta hango Jamal da Fadila suna fira abinsu, yadda yake tafiyan shi ma ta ƙasaita ya sa har ma ta yi mishi suna. Har ta ci mishi suna. Suna tafiya side by side sosai suka dace da junansu. Suna shirin tafiya motan Barista Z ta danno kai cikin sanyin murya mai ɗanɗanon gaske Barista A ta ce, yallaɓai ɗan tsaya dan Allah ku gaisa da best friend ɗina Barista Zara. Cak ya tsaya har Zaran ta ƙaraso, wacce ma tun kafin ta iso take zuba mishi murmushi. Ta ce, sannun ku ko? Jamal ne ya amsa mata da yawa barista, ya haƙuri da jama'a. Alhamdulillah, ashe na taki sa'a yau dai. Gani ga angon namu mai tsada. Ai na ɗauka ma sai na rubuta requesting letter zan samu ganin shi. So sakiyar shi yayi yana murmushi kafin nan ya ce, laifin ƙawarki ne da bata ɗauke ni ma ta kai ni gidanki na kwashi gaisuwa ba. Lokaci ɗaya dukkaninsu suka yi dariya sannan suka gaisa, fira suka ɗan taɓa kaɗan, daga bisani suka yi sallama. Bayan sun wuce S ɗakin barista suka nufa. Direct nan suka buɗe sabuwar fira, duk dai akan Aliyu ne. Barista Zai da Fadila sai shawara suke yi kuma suna ta bata shawaran yadda za ta kasance a gidan mijinta, yadda za ta samu matsuguni a zuciyar mijinta sosai. Ta yi na'am da shawarar tasu domin matuƙa ya shiga har cikin ƙoƙon ranta. To, mu waiwayi garin Abuja. Mamma wacce abin duniya duk ya biya taru ya yi mata yawa, ta rasa ma inda za ta tsoma ranta ta ji sauƙi. Ta kira Jarumi ko da wata mafita daga gare shi, sai ma lulluɓe ta da faɗan masifa da rainin wayo da yi mata, har ma yana haɗawa da yi mata barazana mai firgitarwa. Shi yasa ta ƙara tsundumawa cikin damuwa fiye ma da ta farko. Ga daɗi ma ya ce su haɗa ma kayansu ita da yara gobe za su wuce Yola. Dole ba ta da zaɓi ta shiga haɗa abubuwan da za ta yi amfani da su. Ita kanta ta san babu abun ba mai yiwuwa ba ne a yi shagulgulan bikin nan ba uwar ango. Dole ta rarrashi zuciyarta ta danne abin da take ji ta shiga jama'a a yi da ita, domin dai muddin bata shiga jama'a ba, muddin ba ta son jama'ar duniya su saka alamar tambaya akan ta, to dole ta so a yi taron auren nan da ita. Washe gari jirgin safe suka biyo zuwa Adamawa, jihar Yola, kai jihar Adamawa garin Yola. Girls ɗinta sai murna da annashuwa suke. Bros ɗinsu zai yi aure, zai kawo musu sister in law. A fakaice mun ma take danna musu harara na gefen ido. Kun gane dai hararan nan, hararan da ake faɗi daga duhu. Daga airport gidansu suka wuce, wanda Uncle Suraj ne ya yi picking ɗinsu. Ta ɓangaren gidansu Barista A, shirye-shirye kan suke ba kama hannun yaro. Tuni ma 'yan uwa da abokan arziki na nesa da na kusa sun fara cika gida. Ganin yadda gidan ya fara hatsunewa ya sa Barista A da ƙawayenta komawa gidan Barista Z, a can ma suke nasu shirye-shirye. To, rana ba ta ƙarya, an ce sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Masu iya magana suka ce sai dai uwar ɗiya ta ji kunya ko? To daren yau da misalin ƙarfe 9 PM za a yi Fulani night. Tun wayewar gari ake yi wa Barista A gyaran jiki, daga ciki har da kuma ƙunshi na zane, lalle baki da jani aka zana mata. Abinka da farar fata, lalle ya yi mata ɗas a fatar hannunta da ƙafafunta. Duk wannan shirye-shirye da suke, hankalin Barista A a tashe yake sakamakon rashin jin ɗuriyar ango tun daga ranar da ya zo, ko a waya ma bai kira ta ba. Sai ma ita ce take kiran shi sakamakon alert na maƙudan kuɗaɗe da ta gani daga gare shi. Kiran nata ma ƙin ɗagawa yayi, sai dai daga guntun text da ya turo mata, "I'm busy, I will call you later." Bai kuma kiranta ba, hakan ba ƙaramin kaɗa mata hantan cikin ta yayi ba. Har yamma Liz bata ji daga Aliyu ba, ba zai zo ba koko zai zo bata sani ba. Sosai ta sha jinin jikinta. Kasa haƙuri ta yi, ta ja Barista Z a gefe ta kora mata bayanin damuwarta komai. Shiru Barista Z ta yi kafin nan ta ce, ko za mu kira shi ne da sauri Barista A ta girgiza kai. Ba za mu kira shi ba saboda zai ɗauka kamar ma na damu da shi ne. Ki bar shi kawai. Ya zo ko kar ya zo, duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya a wurina. Duk irin zama ma da ya tanada mana shi za mu yi. Ko da ko son shi zai yi ajali na, ba zan ma taɓa zubar da ajina akan shi ba na bi shi, wallahi ba zan yi ba. Kar ki ce haka Minal, komai na duniya a hankali ake bin shi, sai ka ga ka ci ribar abun, kin ji ko? Cewar Barista Z. Ba za ki gane ba ne Zara, duk aure da aka gina shi ba soyayya to dama hakan zai faru. Murmushi Barista Z ta yi ta kuma riko hannuwan Barista A. Kar ki matsananta ma kanki da yawa da yawa babes, kin ji? Allah yana tare da mu, kar ki bi ki takura rayuwarki. Insha Allah komai zai tafi yadda mu muka tsara. Nodding head kawai Barista A ta yi, wato girgiza kai. Misalin ƙarfe 8:30, amarya ta sha makeup cikin kayan Fulani na sari royal blue in color. Ba ƙaramin kyau kayan suka yi mata ba fa, musamman ma yadda wuyanta ya sha sarƙa tsakiya da duwatsu masu launi daban-daban, sosai ta fito bafulatanan ta sak. Yayin da ƙawayenta su ma sun haɗe cikin kayan Fulani, sai dai fa nasu farare ne tas, sai ado da ake yi a ƙirji da kuma inda ya dace. Tuni motoci suka fara ɗaukar mutane zuwa hall ɗin da za a yi events ɗin. Har zuwa lokacin Barista A bata ji daga Aliyu ba. Sai ma ƙoƙarin danne abin da take a ranta saboda ba ta so mutane su farga su gano halin da take a ciki, wato na rashin zuwan ango wannan taro nasu. Daga ita sai Fadila ne a cikin mota har suka iso hotel ɗin zuciyarta a cakuɗe. Direba na yin fakin ƙawayenta suka lulluɓe motar. Lokacin da take ƙoƙarin fitowa daga mota, Barista zai ta kutso ta matsa dab da ita ta raɗa mata. Aliyu ya fi almost 10 minutes a mota yana jiran zuwanki. Ajiyan zuciya ta sauke, wani irin daɗi ne ya ziyarce ta. Tana gama fitowa Aliyu ya fito daga nashin motar sanye cikin tsadaddiyar shadda fara tas, kanshi sanye da hula zanna bukar. Lokacin da suka haɗa idanuwa ba ƙaramin kyau ya yi mata ba, yayin da shi ma yake yaba tsantsan kyawun da ta yi. Ɗan siririn murmushi ya saki mata, ta mayar mishi da martani har da ƙarin lumshe idanuwanta, alamar ta yi farin ciki. Saboda murmushin nashi ma ba ƙaramin awon gaba da ruhin zuciyarta ya yi ba. Ga mamakinta yana ƙarasowa kusa da ita ya riƙo palm ɗinta cikin nashi, sai kuma ma ta kawar da mamakin nata sakamakon tunawa da ta yi Aliyu wayayye ne ya kuma wadatu da ilimin zamani. Dan ya riƙe tafin hannunta baya nufin komai a wurin shi. Suna shiga hall ɗin, siblings sisters ɗin shi suka miƙe suka nufe su. Sosai Barista A ta burge su, musamman ma Mina da ta kasa ɓoyewa sai da ta furta ta hanyar cewa, "Wow, masha Allah, tabarakallah, masha Allah, you are so beautiful sister in law." Kalamanta ya sa Barista A ta gano sister ɗin Aliyu ce, ta yi mata murmushi haɗe da furta, "Thanks, you are highly welcome," cewar Mina. Wurin da aka tanada domin su suka zauna aka soma gabatar da programs ɗin. An yi rawa an kuma zuba naira ba kaɗan ba, sai ma a round ƙarfe 10, ai ƙarfe 12 da mintuna 37 aka tashi kamar yadda dai suka shiga hall ɗin riƙe da hannun juna, haka ma suka fito har mota ya raka ta. Duk yadda ma ya ga yadda yake bata kulawa zai ɗauka akwai ma duk wanda ya kalli yadda yake bata kulawa zai ɗauka akwai wata soyayya mai ƙarfin gaskiya tsakankanin su. Da kanshi ya buɗe mata ƙofar mota, tana murmushi ta zauna ta dube shi cike da kulawa ta ce, "Good night." Sai da ya haska ta da tsadadden murmushinsa sannan ya amsa da, "Good night and have a nice dream." Yatsunta guda biyu ne ta ɗaga mishi haɗe da furta, "Bye." Da haka direba ya ja mota suka tafi. Ya kalli Jamal da ke tsaye a gefe yana kallon shi ya ce, "Mu tafi ko?" Suna tafiya Jamal ya ce, "Gaskiya abokina ka yi dace da mata kyakkyawar gaske. Ba ko shakka za ku haifa mana yara kyawawa masu kyau." Aliyu ya yi dariya mara sauti ya ce, "Ni fa har yanzu ban ji son barista a zuciyata ba. Ga kuwa kuma ina kamar zai yi wahala, zai matuƙar wahala ma ku samu yaran nan." Jamal ya tsaki kafin ya ce, "Wai kai wani irin tantirin ɗan iska ne mai zuciyar dutse eh? Wai kai baka jin magana ne?" Ba za ka gane ba Jamal, shi fa so ba mutum yake dasa shi a zuciya ba, Allah ne yake jarabtan ɗan adam da shi. Murmushi Jamal ya ce, "Zancen ka haka yake gaskiya, amma dai akwai sakawa ma a cikin rai. Idan har ka saka wa ranka soyayyar barista ba za ka ɗauki ma dogon zango ba, za ka faɗa a cikin kogin sonta, ko don ma kyawun halinta da ɗabi'unta. Dan Allah ka sa santa a ranka, kaji?" Girgiza kai Aliyu ya yi sakamakon ma yadda ya fahimci ma duk abin da zai faɗa ba lallai ba ne ba ma abokin nashi ya fahimce shi. Shi yasa ma ya ja bakin shi kawai ya tsuke.
Ai kuma kun san ya tsuke ko ya yi shiru kenan. Washe gari, kai, ban san lokacin ba. Aka yi Mothers Night wanda har iyayensu sun je. Sai lokacin mamma ta ga Barista A, duk da dai guest ɗinta sun ma bata labarin kyawunta har ma da nuna mata picture ɗinta. Tsaban takaici yana ta kallon pic ɗin nata. Sosai mamma ta firgita lokacin da ta yi arba da Barista A a cikin wedding gown golden in color. Kanta ɗauke da bridal turban royal blue color. Yayin da Aliyu ke sanye da farar shadda as usual, sai dai fa yau babbar riga ce. Kamar yadda ya riƙo hannunta a events ɗin jiya, haka ma yau suka shigo. Ba ƙaramin kaɗawa hantan cikin mamma ta yi ba, kuma kun sani dole ta tsorata. Babu abin da take sai zub da zufa ta can ciki har yake bi ta cinyanta yake biyowa da ƙafanta. Ƙawarta Dija ce ta dawo da ita natsuwarta ta hanyar cewa, "Lafiya Zaituna, duk sanyin AC da ke wurin nan na ga ke sai ma haɗa gumi kike, jifa takalmin ki har ya fara jiƙa." Wasu yawu ne masu masifar ɗaci ta haɗe ta shiga kame kame, "Wallahi lafiya ƙalau, kawai dai fa sanyin wurin ne ma bai wadace ni ba, kin san ni, wayyo Allah kai." Taɓe baki Dija ta yi haɗe da yatsune fuska kafin nan ta furta, "Ke dai ba kya rabuwa wallahi da zancen wofi da zancen shiririta. Ko munafuki ba zai wuce a wurin nan ba, zai ce wurin nan da zafi ba, ballantana ke." Ba tare da mamma ta kula ta ba, gaba ɗaya ma hankalinta ya raja'a ne da kallon Aliyu da Barista A da ke ta faman zabga murmushi suna gaisawa da jama'a. Bata ankara ba har ma suka iso gunta. Zazzakan muryar Barista A mai shegen daɗi ne ta dawo da ita hankalinta. Da ƙyar mamma ta iya controlling ɗin kanta ta amsa gaisuwar da Barista A take mata. Tsabar ƙwarewa da bariki ya sa mamma ta miƙe ta haɗe su duka guri ɗaya ta rungume su. Sai faman zuba musu albarka take so sai Barista A ta ji daɗi a tunaninta uwar mijinta na son ta. Har suka nufi high table suka zauna, mamma tana cikin tashin hankali saboda har ga Allah bata ɗauki za ta ga Barista a haka ba. Kyawu da wayewar yarinyar ma suna neman zuzuta tunaninta. Lokacin da MC ya umarci ango da amarya su fito filin domin dai su taka rawa, gudun abun faɗa ya sa mamma ta fito tana yi musu liƙi, ita ma Ummi ba barta a baya ba. Kuɗin da abban Barista ya zuba faɗar su ma ƙauyanci ne gudun. To, auren shalelen shi ai dole naira ta koka, kuma kun sani yau naira kan za ta ci ubanta. Kasancewar event ɗin yau ya ƙera ma na jiya sosai, sai a ran ƙarfe 1:30 ne aka tashi. Yau ma sai da Aliyu ɗin ya raka Barista A a wajen mota sannan dai suka yi sallama. A washe gari misalin ƙarfe 2:30 ne aka gama sallar Juma'a, aka idar da sallar Juma'a, aka ɗaura auren Aliyu da Barista A akan sadaki ₦100,000. Ɗaurin aure da ya tara dubban jama'a shaidu. Misalin ƙarfe 5 ne daidai Ummi ta shirya walima ta musamman a gidanta, wanda mata manya-manya ne suka halarci wurin. An yi wa'azi mai shegen shiga jiki akan zamantakewar aure. Daga bisani ne aka ci abinci. Serve yourself, duk abin da ranka yake so shi za ka yi, idan ma za ka wuce a baka jaka mai ɗauke da hoto na ango da amarya. A cikin jakan har da atamfa, aƙalla kuɗin da ke cikin atamfan zai kai ₦6,000. Ƙarfe 9:45 ne ƙanwar Abba ta fito da Barista A a lulluɓe cikin farar lafaya, ko fuskar ta ma ba a gani. Ga wani ƙamshi na musamman da take yi, direct sitting room ɗin Abba aka wuce da ita. Sosai Abban ya yi mata nasiha mai shiga jiki. Daga bisani ita ma Ummi ta yi mata tata. Abun mamaki, Ummin na gama nasiha Abba ya riƙo hannuwanta ya kalli ƙanwar shi mai suna Maimuna ya ce, "Mu je Maimuna, ki raka ni na kai ‘yata ɗakinta." Jin furucinsa ya sa mamaki ya rufe su, sanin halin shi da suka yi ya sa ma ba su tambaya ba. Dole dai Maimunan ma ta miƙe ta riƙe Barista A wacce ke ta faman shishikan kuka. Abba da kanshi ya yi driving da su suka isa gidan. Har cikin bedroom ɗinta ya kai ta sannan ya yi mata sallama ya fito. Sai daga baya ne ƙawayenta ma suka iso, wanda sosai abun da Abban ya yi ya matuƙar burge su kuma suka ji daɗin hakan. To, zan ba ku haƙuri, za mu dakata a nan gurin, kasancewar ba na son mu shiga ɗakin ango da amarya kuma ku ji na ce mu dakata a nan gurin. Shi yasa na ce muku za mu dakata a nan gurin sai mu haɗa littafi na bakwai don jin yadda za ta kasance tare fa suke. Kuma zan yi amfani da wannan dama na sake ba ku haƙuri ga dukkanin ɗimbin masu jira na akan littattafan da muka fara, wanda zan sake godiya sosai ga waɗanda suka min ta'aziyya da waɗanda suka jajanta min, waɗanda ba sa hawa online Da sauransu. Saboda haka kuma ku san na san da ku. Saboda haka na gode, kuma ina ƙara ba ku haƙuri still. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Insha Allahu mun dawo aiki babu kama ƙafan yaro. Insha Allahu. Ku dai abin da za ku yi mana shine ku taya mu da addu'a. Na gode sosai. Har kullum dai ni naku Sadiq Namiji One. Shugaban bare bari fa na duniya, kar ku manta. Kun ga na ga sun fara samun 'yanci, kamar dan an nan sake musu mara suna fitsari shine har da magadara suke min. Mutanen nan ko? Ku bar su kawai. Na dawo to ku sani, kuma ma ita Bintun ma ba tsoronta nake ji ba da ta hana ni. Bari in faɗa muku gaskiyar magana kenan.